Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace, ko raba namiji da mace mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai aka fahimci a wannan soyayya da suke yi ba alkhairi a ciki, to za ku iya amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci yaron nan yana cutar ubangidan nan, to za ku iya amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, to sai ake zaton ɗaya ba mutumiyar kirki ba ne, ana tsoron kada ta ɓata ɗayar, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, sai baya da ya auro ta, sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntar ta, yake ha'intar ta, yake musguna mata, yake zuwa mata da ɗabi'u munana. To za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyar nasu babu alkhairi a ciki, ko kuma iyayen yarinyar suka samu labarin wannan saurayin fa ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da shi amma ta ƙi, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai aka faɗa muku wannan yarinyar fa sai a hankali, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba shi da ita. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan, a wannan ƙawancen ba alkhairi, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji da namiji, ko ubangida da yaronsa, sai ya zam yaron yana cutar ubangidan, za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su. Ko kuma kana da ɗa, ɗanka yana yawo da mutanen banza, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su. Ko kuma na aka samu wani namiji ya auro mace, sai baya da ya auro ta, sai ya zo yake cutar da matan nan, yake zaluntar ta, yake ha'intar ta, yake musguna mata, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, sai yake zuwa mata da munanan halaye wadda shari'a addini bai yarda da su ba. To za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi shi ba. In dai an yi amfani da wannan sirrin domin raba saurayi da budurwa, to za su rabu. In an yi don raba mace da mace, to za su rabu. In an yi don raba namiji da namiji, to za su rabu. In an yi don raba namiji da mace, to za su rabu insha Allahu. To ‘yan uwa, sai dai har wa yau ku dai daɗa mana haƙuri da Allah, ku yi haƙuri. Saboda sirri na farraƙu gaskiya yana da hatsari. Wasu in aka tashi kawai sai su ɗauka su yi ta amfani da shi ta hanyar da bata dace ba.
To shi ya sa mu gaskiya ba ma faɗa, mu mun fi so sai in mutum ya karanta mana, idan mun ga abin, abin ya dace, ya cancanta, ya kamata to. In kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ma balle mutum ya ce zai je. In sha Allahu kuma 'yan uwa muna muku fatan alkhairi, muna ganin irin fatan alkhairi da kuke mana, to mu ma muna muku fatan alkhairi. Kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, mallakar budurwa, mallakar saurayi, mallakar miji da dai sauransu, harkar kasuwanci. Kuma muna yi wa mutane istihara akan mutum zai yi kasuwanci ko neman aure dai da sauransu. Domin ganin cewar akwai alkhairi a abun ko kuma babu in sha Allah. Domin wannan sirrin farraƙo ne mai ƙarfin gaske. Kuma 'yan uwa irin mutanen Nijar, Libya, Togo, Kamaru, Gabon, Ghana, Mali, irin su Central Africa, da dai sauran ƙasashe haka duka muna muku fatan alkhairi da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma ma'amala da muke yi da ku alhamdulillah mu ma muna jin daɗi in sha Allahu. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya taimake mu. Bisalam.